Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro daga wannan tasha ta mai albarka, a inda za mu fara kawo muku littafin Isra'i da Mi'raji wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi daga wannan tasha ta mai albarka. Kuma insha Allah za mu fara karanto shi, za mu je har ƙarshen sa, amma zai kasance kashi-kashi ne. Ta wannan kashi na farko za mu fara kawo muku shi kamar haka. An karɓo daga ɗan Abbas, shi kuma ya karɓo daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, yana cewa na kasance a cikin gidan Ummu Hani 'yar Abu Talib, sunanta Fakitatu, a daren Litinin 27 ga watan Rajab a shekara ta 8 bayan aiki, a lokacin Fadimatu Zahra radiyallahu anha tana gurinta. A lokacin Fadima tana 'yar shekara 8, wato dai masu saurara ku lura cewa wannan abu ya faru a watan Rajab kenan. A sannan ba a ɗaura musu aure tare da Sayyidina Ali ba radiyallahu anhu, domin Sayyidina Ali ya aure ta ne a Madinatul Munawwara. Nan da nan sai muka ji a bakin ƙofar gidan ana ƙwanƙwasa ƙofa, sai Fadimatu ta fita don ta ga mai ƙwanƙwasa ƙofa. Sai ta ga wani mutum ya sha ado da kayan kwalliya iri-iri, yana da fuka-fukai koraye guda biyu. Hakika faɗin fuka-fukan sun tokare gabas da yamma. Akwai hula a kansa an ƙera ta da gwal da zinare, an rubuta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama a goshinta. Sai Fadimatu ta ce, bawan Allah, wa kake nema? Sai ya ce, ina son ganin Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama. Sai Fadimatu ta koma cikin gida, ta shiga ɗakin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta ce, manzon Allah, haƙiƙa na ga wani mutum a bakin ƙofa, ya bani tsoro kuma ya firgita ni, tun da nake ban taɓa ganin mutum irinsa ba. Ya ce da ni yana son ganin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Sai Ibn Abbas ya ce, sai manzon Allah ya fito, fitowarsa ke da wuya sai ya ga ashe mala'ika Jibril ne alaihi salam. Sai Jibril ya ce, tsira da amincin Allah sabbata a gare ka ya masoyin Ubangiji, ya shugaban halitta. Sai Annabi ya ce, ya ɗan uwana Jibrilu, wahayi ne ya sauko ko wa'adi ne ya zo, ko wani abu ne ya faru? Sai Jibrilu ya ce, ya masoyin Ubangiji, me muke tsaye ka sanya. Wato sai mala'ika Jibrilu ya ce, ya masoyin Ubangiji, miƙe tsaye ka sanya tufafinka ka kwantar da hankalinka, haƙiƙa yau za ka gana da Ubangijinka a cikin wannan dare wanda gyangyaɗi ko barci ba sa ɗaukansa. Sai Annabi ya ce, yayin da na ji wannan zance na ɗan uwana Jibrilu alaihi salam, sai na zabura na miƙe tsaye ina mai farin ciki da annashuwa, sai na ɗaura tufafina na fita zuwa sarari. Fita take da wuya sai na ga wata buraƙa Jibrilu yana janta. Nan da nan sai na ga ashe wata dabba ce ba ta yi kama da dabbobi ba, ta fi jaki girma amma ba ta kai alfadari ba, tana da fuska irin ta mutum, jikinta kamar jikin doki. Ita dabba ce amma ta fi duniya da abin da yake cikinta. Majinarta ta ɗanyen lu'ulu'u ce, majanyarta ta ɗanyen lu'ulu'u ce, an cuɗanya shi da fatsi-fatsin yaƙutu, yana walƙiya da haske. Kunnuwanta na koren zubar da june, tana da idanuwa kamar wata mai haske, tana da haske kamar hasken rana mai walƙiya mai fatsi-fatsi, tana da ƙafafuwa guda uku mai sakakken dama, tana numfashi kamar numfashin ɗan adam. Sai Annabi ya ce, a lokacin da na ga wannan buraƙa sai na yi mamakin ganinta. Sai Jibrilu ya ce, ya masoyin Ubangiji, matso ka hauta. Sai na matso dan na hauta, sai ta yi girgiza kamar yadda kifi yake girgiza a cikin koma. Sai Jibrilu ya ce, ki shiga taitayinki, ba kya jin kunya ki guje daga gaban masoyin Ubangiji fiyayyen halitta a gurin Ubangiji? Na rantse da wanda ya halicce ki ya halicce ni, wanda suka hau ki ba su fi wannan girma a wajen Allah ba. Sai Buraka ta ce, ya kai Jibrilu, kada ka manta Annabi Adamu ya hau ni, ka san kuma shine zaɓaɓɓen Allah. Sannan Annabi Ibrahim ya hau ni, alhali shine badaɗayin Allah. Sai Jibrilu ya ce, ya ke wannan buraka, Wannan masoyin Allah ne kuma manzon Ubangijin talikai ne, shine mafificin komai. Sammai da ƙasai alƙiblarsa Ka'aba, addininsa Musulunci. Dukkan talikai ababen halitta suna ƙaunar cetonsa ranar alkiyama. Aljanna na da dama da shi, wuta na aljanna na dama da shi, wuta na hagu da shi. Wanda ya gaskata shi ya shiga aljanna, wanda ya ƙaryata shi ya shiga wuta. Sai Buraka ta ce, ka ce da ma'abocin fuska mai haske, mai bayyanannen goshi, mai jan kundukuki, mai korama da alkausara da kuma ceto mai girma ranar alkiyama, ya shigar da ni cikin cetonsa har ya hau gadon bayana, sannan ya zungure ni har alfaharina ya ƙaru da wancananka ya kasance. Wannan shine rabona a ranar lahira. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, kina cikin ceto na ranar alkiyama, kuma ke ce a bar hawa na ranar alkiyama. Sai ta matso kusa da ni, sai na hauta, sai ta tafi da gudu tsakanin sama da ƙasa. Sai Jibrilu ya kira ni ya ce, ya masoyin Ubangiji, sauko ka yi sallah raka'a biyu. Sai na sauko na yi sallah raka'a biyu. Sai na ce, ya ɗan uwana Jibrilu, don me ka umarce ni da yin sallah raka'a biyu a nan wajen? Sai Jibrilu ya ce, ya masoyin Ubangiji, saboda wannan shine wadil aƙiƙi. Sannan na hau muka tafi gwargwadon abin da Allah ya so. Sai ga mu ga wani mai kira daga dama ta yana cewa, tsaya ya Muhammadu, zan yi maka nasiha kai da al'ummarka. Sai na wuce ban waiwaya ba, wancananka ashe falala ce daga Ubangiji. Sannan muka wuce gwargwadon abin da Allah ya so. Sai ga mu ga wani mai kira daga hagun ɗina yana cewa, kai tsaya ya Muhammadu, zan yi maka nasiha kai da al'ummarka. Sai na wuce ban waiwaya gare shi ba, wancananka ashe falala ce daga Ubangiji na. Sannan muka wuce gwargwadon abin da Allah ya so. Sai ga mu ga wata mace mai tajajjen kai, ta yi kwalliya da kowanne irin ado. Allah ya halicce ta daga kayan ado da jauhari da durri da yakutu. Kyanta ya ɗaukaka. Tana kira na tana cewa, ya Muhammadu, tsaya na yi maka zance cewa ni zan yi maka nasiha kai da al'ummarka. Sai muka wuce ban tsaya gare ta ba, wancanan ka ashe falala ce daga Ubangiji. Sannan muka wuce gwargwadon abin da Allah ya so. Sai ga mu a Baitul Muqaddasi, ga wani saurayi daga dama na mai kyawun tufa, mai daɗaɗɗen ƙamshi. Yayin da ya ganni sai ya taso gare ni ya rungume ni, na rungume shi, sai ya ɓace gare ni. Sai na ce, ya kai ɗan uwana Jibrilu, ka bani labari ga masu kira na a baya. Sai Jibrilu ya ce, amma mai kira na farko shi mai kira ne daga Nasarawa. Da ka amsa masa da al'ummarka ta zama nasara, wato ta nasarance bayanka. Amma mai kira na biyu mai kira ne daga Yahudawa. Da ka amsa masa da al'ummarka ta Yahudance bayanka. Amma wannan matar mai tajajjen gashi, mai kwalliya da ado, wannan fa duniya ce. Da ka amsa mata da al'ummarka sun zaɓi duniya a bisa lahira. Amma wannan ƙarar da kake ji, wancananka wani dutse ne yana da shekara 500 yana gangarowa cikin jahannama. A cikin wannan sa'a sai ya faɗa cikin jahannama. Sai na ce, ya ɗan uwana Jibril, to wane ne wannan saurayi wanda ya yi sallama gare ni? Sai ya ce, ya masoyin Ubangiji, wannan addinin Ubangiji ne mai girma da ɗaukaka, da sannu al'ummarka za su rayu muminai. Sai Jibrilu ya riga ni zuwa Baitul Muqaddasi, sai na bi shi, sai gashi da ƙwarya guda uku. A cikin ta farko akwai nono, a cikin ta biyu akwai giya, a cikin ta uku akwai ruwa. Sai ya ce, ya Muhammadu, sha wanda kake so. Sai na zaɓi nono na sha, na rage ɗan kaɗan. Sai ya ce da ni, ka riƙi addini baki ɗayansa, da ka Wato ka riƙe addini baki ɗayansa, da ka ɗauki giya da al'ummarka ta zama mai wasa, da ka yi riƙo da ruwa da al'ummarka ta nutse, da ka shanye nonon nan duka daga cikin al'ummarka ba zai ba wani daga cikin al'ummarka da zai shiga wuta. Wato da Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya kaddara shanye wannan nono, to da ba wani dan wuta a cikin al'ummarsa. Sai na ce, ya dan uwana Jibrilu, dawo min da ƙwaryar nonon nan na ƙara shi raguwar. Sai Jibrilu ya ce, ya Muhammadu, aikin gama ya gama, an hukunta al'amarin, alƙalamin ya bushe da abin da yake tabbatacce, wato matabbaci. Ni kuma sai na ce, dama haka ya kasance a cikin littafi abin rubutawa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, sannan Jibril tsiran Allah su tabbata a gare shi ya zo da ni zuwa wani dutse, sai na ga tsani a gurin an jingina shi a jikin dutsen, dutsen kuwa yana can ƙololuwar sama. Kai ban taɓa ganin abu mai kyan matattakala da jan yaƙutu to ban taɓa, wato ban taɓa ganin abu mai kyan da matattakala ta jan yaƙutu ba. To a nan ne fa Jibrilu ya rungume ni zuwa ƙirjinsa, ya lulluɓe ni da fukafukansa, ya tsotsi tsakanin idanuna. Sai Jibrilu ya ce da ni, ya Muhammadu, hau wannan tsani. Sai muka hau matattakalar tsani ni da Jibrilu. Sai na miƙa gani na gurin masu bautar Ubangiji, ban ga komai ba sai mala'iku suna ta bautar Ubangiji, ba wanda ya san yawansu sai Ubangiji maɗaukaki, suna tsarkake Ubangiji maɗaukakin sarki ba tare da hutawa ba. Sai na ga taurari a rataye kamar yadda ake rataye fitulu a masallaci, ƙaramar cikinsu kuwa ta fi wani babban dutsen girma. To masu sauraro, za mu ɗan dakata a nan, sai a gaba insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku ainihin shiri kashi na biyu a cikin wannan littafi mai albarka na Isra'i da Miraji da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi. Wassalam, ku huta lafiya, sai mun haɗu a cikin shirye-shiryenmu na gaba daga wannan tasha tamu mai albarka.